A matsayinsa na kumandan Hizba, an je wani guri an samu mata ana kamo su. So yana ganin daga sama sai aka samu wani yana ɗaukar bidiyo. Wanda suka kalli bidiyon za ku ga yana cewa ko suna cewa wai 'yan Hizba wai suna taɓa mata, ko ya halatta 'yan Hizba su taɓa mata? Ku duba ku gani fa, inda suka je ba su yi maganan mace ta ɗauki kanta ba, ta je wani yana kwanciya da ita, wani na kwana ta, ba su yi maganan wannan ba sai 'yan Hizba. To yanzu dan Allah, duk wanda ke nan gurin ya san jami'an tsaro suna fita da daddare suna kama matan banza. Da Allah, in an ce mace ta shiga mota ta ƙi shiga, suna buga ta da ƙasa su kaɗa ta mota ko ba sa yi? A to ya aka yi na jami'an tsaro bai zama abin magana ba sai na 'yan Hizba? Na rantse muku da Allah, akwai mu kanmu musulmin. Kun ga wannan sifar ta munafukai? Wallahi musuluncin muke, amma akwai wanda a zuciyarsu akwai ƙiyayya shari'ar musulunci tattare da su. Menene manufarsu na bari su ɗauka su ce ga 'yan Hizba na yin kaza? Dan a wayi gari ba a ganin 'yan Hizbar da kowace irin kima, ko sunda suna yin abin ne da sunan addini. Wannan shine ainihin wato target ɗinsu yana ciki. To masu wannan maganar, idan suna maganar in an ce mace ta shiga mota ta ƙi shiga, to za a tsaya ne ana lallaɓa ta, ana mata ruku'u da sujjada saboda kada a taɓa ta? Kaga ba zai yi ba. Kuma me yasa in jami'an tsaro suna yi, inda yanzu jami'an tsaro ne suka je na soja ko police, dan an ɗauki mace an yi a tara tara an wurga ta mota, dan Allah ko wanda zai yi magana? Me yasa jami'an tsaro ba kwa magana sai na 'yan Hizba? Saboda wata alama ce ta munafunci. Sannan ku duba ku gani yadda yanzu arewacin Najeriya aka taso shi. Kwanan nan ai na san kun gani a Gombe an yi auren jinsi, an tara matasa wajen 70 da wani abu. Wallahi bari in faɗa muku, kun ga wayannan munafukan na Yahudu da muke magana, su ne kuma al'ummar da suka ɗauko ido suka sa a kan shugabanninmu. Yanzu duk gwamnan da ya zo ya matsa wajen irin wannan ɓannar sai ya yi maganinta. To shi kuma suna nan haƙe da shi, jiran suke yi Allah ya kawo damar da zai ce zai fita ƙasashensu, ko a ce an hana shi biza, ko a ce an hana shi kaza ko kaza ko kaza. Ɗaya daga cikin malamin mu, Malam Adamu da Kura, ya ji ya ga wa'ancan matasan, ya musu wa'azi. Daga ƙarshe abin da ya faɗa, in ba sa'a ba, in dai ba a musu wa'azi ba su ji tsoron Allah su tuba, ba wani abu da za a yi, saboda waɗanda ya kamata su tashi su hana ɓannar, su su fito a fili ne kawai su yi auren a gani ba a yi ba. Amma wasu in ba Allah ba ne ya kiyaye, dama irin wannan alaƙar da waɗannan yaran su suka fito suka bayyana ta, to wasu suna da alaƙa da irin wannan a ɓoye. To yaushe za su fito su hana ɓanna? So shi yasa a nan ƙasar da musulmi da wanda ba musulmi ba duk sun haɗu cewa namiji ya auri namiji ɓanna ne, mace ta auri mace wa ɓanna ne. So akwai buƙatar kowace jiha, gwamnan jihar inda gaske yake ya passing ɗin bill ya tura majalisa, majalisar jihar ta yi doka akan wannan, ya zamanto in an kama wanda ke yin wannan akwai wani tanadadden hukunci da aka mai. Saboda haka Malam Aminu Daurawa wallahi yana ƙoƙari a wannan kujerar ta Hizba wajen hana ɓanna. Saboda haka in wani abu ya faru ka ce wai me yasa ba zai iya, a to ba abin da zai iya yi shi zai ba. Eh, kuma ku kuna musulmi, ba ku san cewa wajibi ba ne a kan ku, ba sai wani ya zo ya ce ku ba Allah ba, ya kamata ku bi shi. Abin da yake na ɓanna ne kar ku yi, na alheri ya kamata ku yi, don manzan Allah ya alfahari da ku gobe alƙiyama. Amma sai ga wa'insu da sunan musulmi, duk ɓannar da za ta bayyana su ne ja gaba wajen bayyana mai wajen ɓannar. So wannan yana daga ciki. Da haka wallahi tallahi yana ƙoƙari, yana buƙatar addu'o'in mutane. Irin wannan zaka dinga jin abubuwa da zantuttuka na banza wanda baka yi tunani ba. Wannan kenan. Sannan abu na gaba kusan shine na ƙarshe, sai magana abin da ya shafi abin da muka yi magana a nan. Ban so in ta maimaita magana saboda wasu dalilai, amma ya kamata in dinga faɗa don kusan hatsarin da ake ciki. A nan gurin mun yi lissafi, mun faɗa muku cewa muna da sanatoci a majalisar dattijai Ko wacce take ɗauke da mutum 109, majalisar masu jan kafet, masu jajayen kujeru da jan kafet. A nan mun faɗa mun ce 57 ne waɗanda ba musulmi ba, 52 su ne wa. To a ruling ɗin case ɗin da aka yi a kotu, an sace sutale ɗaya sanatan wanda yake musulmi ne, an ba wacce ba musulma ba. Yanzu a sanatocin ƙasar yanzu ya koma yanzu waɗanda ba musulmi suna da sanata 58, musulmi da na nawa? 51. To kuma shari'ar ba ta tsaya nan ba ne, har yanzu akwai shari'o'in da ba a gama ba. Kafin a gama, Allah kaɗai yanzu ya san nawa ne musulmi za su ragu, sanatoci musulmi a ƙasar, nawa ne waɗanda ba musulmi ba sanatoci a ƙasar, don ku san halin da muke ciki. Kuma na faɗa na ce idan ku al'umman yankin nan ba ku shirya kare mutuncin malamanku ba, ba ku shirya kare mutuncin shugabanninku ba, na rantse da Allah ko ni nan gaba akwai abin da in zai taso, duk yadda za ka yi da ni in yi magana ba zan yi ba wallahi. A to na me? Dole ne in na riga na yi magana ɗaya biyu akan abin na riga na wuce babansa shi kenan. Ka daɗe duk abin da za ka yi, ka yi. A to in al'umma ta zama an waye gari ba ta san ciwon kanta ba, ba ta san ina ta fito ba, ina take, ina za ta, ai kaga sai hankali. Yanzu irin ana irin wannan, dan Allah sanatocinmu daga nan yankin, wanda duk ya tashi saboda mutuncin ku shi ya wulaƙanta, ko abin da Bahaushe ke cewa gani gawa ne, wani ya tashi dan kare naku mutuncin da haƙƙinku, kuna kallo kuka zira ido ya wulaƙanta. Dan Allah gobe wani ko ya ga haƙƙinku ya taso da ya kamata a kare, zai tashi? Wallahi zaman shi zai, kuma in ya zaman shi yana da uzuri, shikenan kawai. Saboda haka yanzu ya rage wa mutane yawa, in dai kun tura mutum ya wakilce ku kuma kun tabbatar yana wakiltar ku, to sanda duk aka taɓa shi ku yadda ku aka taɓa. Amma in kuka tura mutum ya wakilce ku, in an taɓa shi kowa ya koma ya kama hannunsa yana jin cewa matsalar bata shafe ba, to sanda duk aka kai matakin da in an taɓa ku ba wanda zai iya tashi ya kare haƙƙinku, wallahi kar ku zargi kowa, ku zargi kanku. Ita ce magana ta gaskiya. Wannan mun faɗa. Sai magana ta ƙarshe da zan rufe da ita, maganar da muka ɗauko a nan gurin, akwai magana ta 'yan bindiga da 'yan sa kai da aka fara kafawa yanzu a wasu jihohi. Babban bala'in da mutanenmu ba sani ba, nan satin da ya wuce bayan na gama karatu, akara makalla ban sani ba ko kai ne ko Malam Salisu ne, an faɗa min, na yi ƙoƙari in samu tabbacin abin, cewa ɗaya daga cikin yaran da Malam Abdullahi Gire ya ɗauko wanda suke karatu a gidan Malam Rabi Daura, an ce min akwai yaron da ya tafi gida hutu a nan yankin Zamfara, ba Fulatani ne. Abin ya ritsa da shi, an gan shi da littattafai da komai da komai, wasu kawai suka ce a yanka shi. Na gama karatu satin da ya wuce ake bani labari a nan. Malam Abdullahi ne yake faɗa min ko kana ne yake faɗa min ko? To sai na ce muna buƙatar ya zo shi wannan. Malam Abdullahi ya ce min shi bai nan ya yi tafiya, amma yana buƙatar ya zo mu ji daga bakin shi me ya faru da shi. Abin da ba ku sani ba yanzu, wutar ƙabilanci fa ta fara ruruwa a wasu yankunanmu. Akwai yankunan da yanzu ba Fulatani bai isa ya shiga ba, kamar yadda akwai yankunan da Bahaushe bai isa ya shiga ba. Akwai yankunan da yanzu a nan yankunan namu sun yanke da an ga Bafulatani ya shigo yankin a kama shi kawai a kashe. Akwai nan Buruku ko? Nan Buruku. Kaji malam yana faɗan cewa nan Buruku. To wannan maganar da ko ga muna yi na maganan sa kai ɗin nan da muka yi magana, har wani gwamna yake magana cewa shi za a nuna wa Fulatanci, ni kuma ba za ka nuna min Hausa ba. Dan ni gaba da bayana wa walidin wa ma walada Bahaushe ne ni, banda alaƙa da Fulani ta jinsi in ba ta jini ba. Ballantana ka ɗauka cewa ina haka ne ni ina karewa saboda ni ba Fulatanin ne. A'a, magana muke ta adalci ta gaskiya. Yanzu muka ce ku duba ku gani duk inda ake ɗaukar 'yan sa kai ɗin nan.
Dan girman Allah ku yi adalci, wani jinsi ake ɗauka? Eh, Hausa. To amma yanzu ku faɗa mana, yanzu idan a jihar Katsina ne, akwai local government ɗin da za ka iya warewa ka ce wannan ta Fulani ce ko ta Hausawa ce? Ko duk inda ake rayuwa yanzu an ce ka ware ina ne local government na Fulani, ina ne na Hausa, kana iya warewa? To don me za a zo ɗaukan aiki a ɗauki jinsin mutane ƙwaya ɗaya, a ce kuma ana so a yi gaskiya? Shi ne abin da muka ce musu su gyara. Sannan cikin maganganun shi da muka ce ya faɗa, da muka ce ya yi, ya tabbatar da cewa ba wai wasu sababbi ba ne aka ɗauka. Ya tabbatar da cewa waɗanda dama tuni suna aikin sa kan ne su aka ɗauko wanda aka ba su training. To bari mu faɗa muku, na rantse da Allah wanda ya busa min numfashi, muna faɗa muku wannan a matsayin amana ne. Kun ga wannan maganan aikin sa kai ɗin da ake ɗauka ba tare da ƙa'ida ba, yanzu ko kwanan nan na ga ɗaya daga cikin yaran Alƙwara da ya rasu ya bari yana aikin, da ana mai tambaya akan aikin sa kai, cewa abu ne suke yin shi ba bisa ƙa'ida ba. Ya ce amma shi nashi aikin da jami'an tsaro yake da 'yan sanda, kuma ya ce in ya kamo ɓarawo, ya ce bai hukuntawa da kanshi, 'yan sanda yake miƙawa bisa ga doka, su Allah ya ɗorawa ya ba su, in sun yi hukuncin da ya dace shi kenan, in ba su yi ba shi ya fata. Amma dan Allah, 'yan sa kai 'yan sanda suke miƙa? Barin faɗa muku, kun san Allah, kun ga wannan fitinar da ake so da sunan sa kai ɗin nan a ci gaba da rura ta, in wannan fitinar ta ruru, Bahaushe da Bafulatani, al'ummar da aka san su ƙabila ɗaya, na rantsi da Allah, ran da duk ta ware a arewacin Najeriya kuma ta ɗauki makami, wallahi ba mu da sauran zaman lafiya. Sannan wallahi ba wanda zai sake shugabanci a cikin ma'anan. Wannan ƙiyayyar da gabar za ta kai ga idan an tsaye da mutumin kudu ko ba musulmi ba ne, Bahaushe in ya kalli rigimar da ke tsakaninsa da Bafulatani a nan, ko Bafulatani in ya kalli rigimar da ke tsakaninsa da wa, wallahi zai ci ya kwammace gara ya jefa ma wancan ƙuri'a da ya jefa ma wannan. Wallahi zai ci ya kwammace gara wancan ya shugabance shi da wannan ya yi. Sannan maganan yaƙi ku ajiye ta. Duk wanda ka ji yana cewa aje a yaƙi, aje a yaƙi, ni ina faɗa muku based on abin da na sani, ƙarya ake, ba a shirya ba, ba da gaske ba ne, ba da gaske ba ne. Yanzu nan 'yan sa kai nan, yanzu wannan 'yan matan da aka je aka ɗiba a Zamfara, na yi magana, na ce wanda ya je ya ɗibe su sunansa Kacalla Ali, yana zaune a yankin Birnin Gwari ne. Daga nan ya hauro ya zo Zamfara ya ɗibi 'yan matan nan. Kacalla Alin nan, wannan maganar da nake faɗa na san zai shiga social media, kuma jami'an tsaro sun sani, na sani. Duk in aka tura mai soja sai ya kashe 20, 30, ya ƙwace makaman. Yanzu haka a inda yake akwai motocin soja da ya karɓa sama da mota 20, kuma ba wanda ya sai je ya karɓo. Bala'in da zai ci soja 20, 30 shine kake tsammanin zai bar ɗan sa kai? Eh, to yanzu ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ya je ɗibi 'yan matan nan, waccan shekarar da ta wuce akwai yayansa ya rako matarsa ta tashi za ta tafi aikin hajji ta nan Sokoto. Ya zo, yana zuwa garin Zamfara a tasha aka kama yayan. Mai laifin yayan? Saboda yayan yana da alaƙa da shi ta ɓangaren nasaba. Shekara ɗaya suka ji shiru ba a saki yayan ba. Shine dalilin da yasa ya je ɗibi waɗannan 'yan matan a wannan jami'a. Yana so sai an sako yayan shi sannan zai sake su. Ba kuɗi yake buƙata ba. Ku fahimci matsalan. To yanzu an bincika hannun soja, an bincika hannun police, an bincika hannun DSS, an bincika hannun civil defense, bai hannunsu. Yanzu dan Allah, yanzu wanda muke cewa ai sulhu suna cewa a'a. Yanzu dai yau da ɗaukar su kwana nawa yanzu? Eh, yanzu ka kaddara inda 'ya'yanka ne ke gurin, 'yarka take gurin, sai aka ce bari a je za a yi yaƙi, a yi bombing ɗin gurin, a kashe da 'yan ta'adda da 'ya'yan. Dan Allah za ka yadda a je a yi bombing ɗin gurin? Ko sulhu za ka yadda a yi? Magana ce take a fili. To bari in faɗa muku magana ta ƙarshe akan wannan. Kun san jihar Neja ta taɓa ɗibar 'yan sa kai Da sunan za a yi faɗa da 'yan ta'addan nan, abin da ta ɗauka lokaci ɗaya mutum 7,000 ta ɗauka, ta ba su wannan pump action ɗin nan. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da aka zo a cikin sati 2 'yan bindigan nan suka share wayannan 'yan sa kai mutum 7,000 ɗin nan. In ba ku sani ba, ku sani. So shi yasa na ce muku, wani kawai in ya samu kujera yanzu ya zauna ana hasko shi, hularsa na kyalli, sai ya ce kawai a je a yaƙi, ba tare da sanin me natijar yaƙin ba. Dukkan mun babba da misalai akan wannan. So mu muna nan akan bakanmu, mu muna ganin cewa wanda suke cewa a je a yaƙi, ba ma cewa sun yi laifi, amma su kalli tun da ake yaƙin nan, shin har zuwa yanzu matsalar nan raguwa take ko ƙaruwa take? Raguwa take ko ƙaruwa take? To in ko ƙaruwa take, mu fahimci wallahi yaƙi ba zai solving ɗin matsala ba, sai dai a nemi wata hanyar wacce ba ta yaƙi ba, ko Allah zai sa. Su da yanzu 'yan matan da ke hannu da aka ɗiba na Katsina da nan, kun tabbatar da cewa yaƙi ba zai karɓo su ba wallahi, sai dai tattaunawa da negotiate, shi kaɗai zai iya karɓo su. In kuma wani yana ganin yana da ƙarfin da ya lallai zai iya karɓo su, to shi kenan. Ai abin da muke buƙata mu ne ta kowace hanya ne ai maganin wa, ai maganin matsalar nan, shine abin da ya dame mu. To yanzu wannan matsalar ta bandit ɗin nan, idan ta zo ta haɗu da ƙabilanci, to na rantse muku da Allah, daga nan dama muna da maƙiyan yankin nan, sai a shigo da makamai, sai a ba Bahaushe, sai a ba Bafulatani, sai a koma gefe, wannan ya kashe wannan, wannan ya kashe wannan, an rage musu wa su. Shi yasa ina kira zuwa ga su kansu Fulanin dajin nan, ku ji tsoron Allah, ku duba girman Allah, ku fahimci bala'in da muke ciki da halin da muke ciki. Kada ku bari a shigo rigar ku irin wannan rigar a biya ma wasu mutane buƙata, wanda yake mutanen nan maƙiyanmu ne, maƙiyanku ne ga baki ɗaya. Sannan gwamnoninmu, wannan abin da muke faɗa musu, mu mun san abin da ke ƙasa. Maganar ƙabilancin nan a wasu yankuna ta fara ruruwa, su yi taka tsantsan da ita. Kuma wallahi tallahi wannan 'yan sa kan da ake ɗauka, ko mun ƙi ko mun so, billahi lazi duk gwamnan da yake da sai a kansu, idan siyasa ta zo sai ya amfani da su wajen biyan buƙatarsa. Wannan ita ce magana ta zahiri. Saboda haka su wa'annan masu aikin bandit ɗin nan su ji tsoron Allah, su duba girman Allah, su sani cewa muna da wasu mutane maƙiyan mu maƙiyansu. Duk ranar da Bahaushe ya yi kuskure a arewacin Najeriya, ya bari aka fassale shi, aka ce shi daban, Bafulatani daban, ko Bafulatani ya kuskure aka fassale shi aka ce shi daban, Bahaushe daban, to daga ran da Bahaushe ya koma gefe ya ce babu ruwan shi, maƙiyin da zai zo ka zira min ido ya kai Bafulatani ƙarshe, wallahi in ya gama zai zo kanka. Daga ran da Bafulatani zai koma gefe ya ce babu ruwan shi, maƙiyin da zai zo ya gama da Bahaushe gefe ya jira, shi ma yana nan zuwa kansa. Idan bai zama 100% ba, ina iya ce maka 95% wanda ke rayuwa a arewacin Najeriya, wallahi jinsinsu suna da alaƙa da Fulani ta fuskar auratayya, ko dai ta fuskar mamanka, ko dai ta fuskar wa babanka. Akwai waɗanda da yawa za ka gansu a surarsu, da ka gansu kana ganin su ba sai an faɗa maka wannan ba Fulatani ba ne. Amma wannan dalilin ya sa asalin yaren na Fulatanci ya gudu, sai me? Sai Hausa ko yake ji. An samu irin waɗannan da yawa ba za su ƙirgu ba. To wannan ni'imar da Allah ya yi mana a matsayin haɗin kai, wanda tana daga cikin abin da Allah ya faɗa wa mutanen Madina da Annabi ya je suka haɗu, Allah ya ce musu: "Wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum fa'allafa baina qulubikum." Wallahi kafin zuwan Shehu Usmanu haka ƙasar nan take, tsakanin ƙabilu mabambanta ana rigima, amma addinin Musulunci sai ya zo ya haɗa su. Ashe ƙabilar da yake asali guda biyu ne, saboda addini ta dawo ana kiranta ɗaya, wannan abin ni'ima ne. Ta sake komawa ta rabu, to wannan na cikin mala'i da masifa. Shi yasa Allah ya ce: "Wala takunu kal ladina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu", sai ce: "Wa ulaika lahum azabun azim." Na daga cikin azaba babba da Allah zai mana in aka rabu a irin wannan, wallahi abin da muka fi ƙarfin shi muna ji muna kallo sai ya fi ƙarfin mu. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Sannan mutane kar su manta da addu'a.
A ci gaba da yin addu'a ga ƙasar nan, wallahi babu abin da ya rage in ba ita ba. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.